Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To za mu amsa tambayoyi da na'am. Eh. Kar a sa dukiyarsa abu mai rai. Eh. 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 Shine ai abinda muka ɗauka ɗin kenan na kan cewar abinda muka ambata kenan. Eh, wai mutum ne suka yi mu'amalar qirab, ya ce sharaɗinsa kar a sa dukiyarsa a cikin abu wanda yake mai rai don ka a samu a gararin salwantar rai. Eh, to ai shine abinda muka karanta. Ya halatta, Malik ya ce ya halatta ka ce kar a sa a abu kaza, ya halatta. Amma ka ce sai a abu kaza kaɗai za a sa, to shine bai halatta ba, sai da tafsil. Idan wannan abin ya zamanto ba a samunsa sai a waɗansu lokuta ayyanannu, to bai halatta ba. In ku koyaushe ana iya samunsa, to babu laifi. Alaikum salam. Na'am, an ramma.
Akwai tambayar nan mai tsawo da muka fara karantawa wancan satin.
Wannan mutumin na China? To wannan ya ce wannan matarsa, ya ce matarsa yanzu tana da ciki wata 5. Jiya an yi scanning an gano a tawaya a halittar baby ɗin. An gano tana da tsage a karaya a cinya ɗaya, tana kuma ɗauke da wani irin ciwo da ake ce masa thanatophoric dysplasia. Skeletal disorder ne, wato wata illa ce ta ƙashin baya, wanda ko da an haifi baby ɗin akwai yiwuwar matsaloli a huhu da wasu ɓangaren jikinsa. Akwai buƙatar wato a tiyata da kuma kulawa ta musamman. Akwai yiwuwar babarsa ta sha wahala wajen haihuwa da kuma sauran matsaloli da ba lallai a san su yanzu ba. Tambaya: likitoci sun ba da shawara a tsaida cikin a yanzu saboda yiwuwar faruwar matsalolin da na faɗa a sama. Menene shawara? Allah ya saka wa malam da alkhairi. To wannan gaskiya sai an zauna da likitocin an gani. Idan ya zamanto wato in dai in zai samar haifar da matsala ga mahaifiyar wanda zai sanya rayuwarta cikin garari, to shine za a iya zubar da ciki. Amma in dai dangane da yanayin jikinsa ne da abin da zai same shi na wahala da sauransu, wannan baya cikin daga cikin surorin da yake halatta a zubar da ciki. Wannan ita ce fatawar malamai. Sai su ɗauke shi wannan jarabawa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu, ta yiwu a sakamakon kulawa da shi a nan aljannar su take. Amma a rai yana da alfarma a wajen Allah. Saboda kamar ita ce dai gaskiya fatawar malamai. Don haka abin da likitoci suka faɗa sai a sake tattaunawa da su. Idan abu ne wanda yake zai iya bayuwa ya zuwa ga salwantar ran ita mahaifiyar, to za a iya zubar da ciki. Saboda ka'idar ta shari'a, rayuwa tabbatatta ita ake gabatarwa akan rayuwa wadda ba ta da tabbas. Rayuwar uwa rayuwa ce tabbatatta. Shi ko wannan rayuwarsa ba ta da tabbas, za a haife shi da rai ko ba za a haife shi da rai ba. To domin a tsare wanda yake rayuwarsa ba tabbatatta ba, ba za a je a salwantar da tabbatattar rayuwa ba. Wannan ita ce ka'idar da malamai suke ɗauka. To wannan ya ce, wannan tambayar da ta sani ciwon kai ko? Na gaji, na gaji ran nan. Na'am. Ya ce ya kasance ɗan kasuwa yana yi wa mutane oda daga China ko wasu ƙasashe da yarjejeniyar cewa in ka sayi kaya sai bayan wata 3 za su iso. Sannan kuma kuɗin da ka bayar da shi, da shi za a sayi kaya, sai mu ƙara percentage kaɗan na ladan siyowa. Amma muna karɓan rabin kuɗi mu ƙara da namu mu siyo kaya.
Idan kaya sun zo sai ka cika rabi ka ɗauki abinka, mu kuma sai mu warware lissafi. Wasu kuma suna ba da kuɗin complete idan ba sa son rarrabawa. Idan kuɗin sun shigo complete, akwai portion ɗin da ajiyewa ake yi a ciki na shipping ne, wato na kuɗin jirgin ruwa. Sai kayan sun zo bayan wata 3 za a ba wa masu jirgin ruwa. Shin malam, ya halatta idan an baka kuɗin complete ka juya wannan ragowar portion na shipping a cikin dukiyarka, ko sai dai ka ware su daban, ko sai ka nemi izinin mai siyan kayan? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, wannan yanda suke yi, idan ya zamanto a rabin kuɗi ake bayarwa, shi kuma ya sa rabi a ciki, to kaga sun yi musharaka kenan wajen sayan kayan. Saboda haka babu laifi a su wannan mu'amalar in sun sayar kuma su raba riba. Idan kuma kuɗin gabaki ɗaya mutum yana biyan kuɗin kayansa ne, to kuɗin kayansa ne. To sannan kuma kuɗin jirgin ruwa da zai tura, in ya tura sai bayan wata 3 sannan za a biya masu jirgin ruwa, abin da yake tambaya kenan. To yana da haƙƙin ya juya wa'annan kuɗi ɗin, yana da haƙƙin ya juya waɗannan kuɗi ɗin, ko kuwa sai da izinin mai shi? Wannan akwai tafsil. Idan a wannan kuɗi da yake karɓa a matsayin ajiya suke a wajensa, amma daga ya juya su sun zamanto bashi. Saboda haka in wani abu ya same su, shi mai kuɗi bai san wannan, bai san asara ba, zai biya masu shipping, ya riga ya biya. Wannan ya halatta, amma mafi kyau ya nemi izininsu, kamar yadda Abdullahi bin Zubair idan an kawo masa ajiyar kuɗi sai ce ku sa shi bashi, kuma yi da shi bashi, zan yi amfani da shi duk lokacin da kuka zo zan biya ku kuɗin ku. To wannan shine abin da aka fi so. Tsari na biyu shine ya juya kuɗin da izinin mai shi akan cewar yana juya kuɗin ne ta fuskar wannan mu'amala da muke ambato, mu'amalar qirab. To a lokacin nan ribar da aka samu za su raba. Idan kuma an samu asara, shi mai kuɗi zai ɗauki asara. To in ya yarda akan wannan, to wannan shine ma yafi. Shine kamar yadda ya faru na ƙadiyar su Abdullahi bin Umar da Ubaidullah da muka karanta a cikin Almuwatta darasin da ya wuce. Sura ta uku shine ya juya kuɗin ba tare da izinin mai shi ba, ba tare kuma da ya sanar da shi ba. To wannan idan shi mali'i ne, yana da kuɗi, to ya halatta, sai dai makruhi ne, ba a so ya yi ba tare da izininsu ba. Saboda haka suwar ɗin guda uku ne, kowanne ga hukuncin kowanne. Wallahu ta'ala a'lam. To amin. Sai wannan ya ce, malam, idan mutum ya karɓi hayar filin kasuwanci kamar fence na kasuwar dabbobi, amma ba zai biya ba sai bayan an kammala hada sai an, na'am, sai an kammala hada-hadar sannan zai biya kuɗin hayar. Kuma idan kasuwa ba ta yi kyau ba, akan shiga kame-kame. Misali, gwamnati tana da tsarin karɓar kuɗin revenue a rumfar kasuwar shanu ko awaki, amma dillalai sai su yi personalizing business ɗin, su mallake rumfunan ko fence ɗin, su hana kowa karɓan wajen, kamar abin ya zama kamar na gado. Kuma saboda su ne suke dillancin dabbobin, dole ake ba su lease ɗin waɗannan rumfuna, ko ba su da kuɗin biyan haraji sai bayan an gama cin kasuwa. Kuma masu kawo dabbobin ba su da ido sai waɗannan dillalai. Shin malam, yin haka ya halarta? To, ni ban gane tambayar ba gaskiya. Ni ban gane wannan harkar ba. Gashi nan hadda turo hoton inda ake sanya dabbobin. To gaskiya dai bayani ni bai fito ba, ban fahimce shi ba sosai. Ha? Na'am? A maimaita tambayar, wataƙila za ka fahimta, Malam Uzairu. To bari mu maimaita.
Wai idan mutum ya karɓi hayar filin kasuwanci kamar fence na kasuwar, kamar shinge na kasuwar dabbobi, amma ba zai biya ba sai bayan an kammala hada-hadar, sannan zai biya kuɗin hayar. Kuma idan kasuwa ba ta yi kyau ba, akan shiga kame-kame. To wannan kame-kame bai halatta ba. In ka karɓi haya dole sai ka biya, ko ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Ko ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, ba zancen kame-kame. To misali, gwamnati tana da tsarin karɓar kuɗin revenue a rumfar kasuwar shanu ko awaki, amma dillalai sai su yi personalizing business ɗin, su mallake rumfunan ko shingen, su hana kowa karɓar wajen, kamar abin ya zama kamar na gado. Kuma saboda su ne suke dillancin dabbobin, dole ake ba su lease ɗin wannan rumfuna, ko ba su da kuɗin biyan harajin sai bayan an gama cin kasuwa, ko masu kawo dabbobin ba su da ido sai waɗannan dillalai. To ni wannan ne na dillalan ni ban gane abin da yake faɗa. Shi dai wanda dai in dai ya karɓi haya, in dai ya karɓi haya, ko an samu da, ko kasuwa ta yi halinta ko ba ta yi halinta ba, sai ya biya. Kuɗin tirke.
Idan suka zo da dabbobin,
Eh.
Sai su zo su ɗaɗɗaure, sai su zo su ɗaɗɗaure a kan wannan tirakun. Saboda haka su za su siyar maka kamar yadda ake hanawa cewa a ƙyale mutum da
Talaqqin rukban. Wato tsarin su baka da ikon ka sai kaya sai ta wannan. To wannan yana ɗaya daga wato wannan dai yana ɗaya daga cikin shirin yanayin kasuwancin zamani yanzu. Yanzu kamar kasuwar Shinko, ai baka isa ka shiga ka je ka sai hannun jari ba, dole sai ta hanyar stock broker. Ba za ka iya saya da kanka ba, dole sai ta hanyar dillali. To su ma in suka zamanto kan cewa ya zamanto al'adar haka ne, ba wanda zai iya sayar da dabbobi da kansa, dole sai ta hanyar dillali, ya zamanto ita ce al'ada. To al'adatu muhakkama. Na'am? To ya za a yi? Na'am? Na'am.
Eh, shi ne yauwa, ya halatta wannan.
Su hana kowa, ba su gwamnatin take ba, su gwamnatin take ba ma ba.
Za ta ba wa su ba wa kuma ƙananan 'yan kasuwa, sai ya zama su kuma sun riƙe.
To. Ba su ba ma 'yan kasuwa ɗin ba, to sai su kai ƙara wajen gwamnati. A in dai suka saba sharaɗi, bai halatta ba abin da suka yi, kuma kuɗin da suka ci ya zamanto cin dukiya ba da haƙƙi ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake amsa bayin addu'ar bayinka, Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka sa aljanna makomarsu. Allah ka ba mu cikawa da imani. Akwai ɗan uwanmu Malam Sufi wanda Allah ya masa rasuwa jiya. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah ka kyauta bayansa. Akwai wanda daga cikin 'yan uwanmu wanda ɗansa ya fita ba a gan shi ba yau kwana 3. Muna roƙonka Allah ka dawo da shi. Allah ka kasance tare da shi. Allah ka jibinci lamarinsa. Allah ka kasance tare da shi. Allah ka jibince shi a duk inda yake. Akwai wanda daga cikin makusanta wannan majalisi wanda matarsa ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka inganta mata lafiya. Akwai 'yar uwa, mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yar uwanmu wadda za a yi mata operation, Hajiya Zainab. Allah, muna roƙonka Allah ka sa, Allah ka ba ta lafiya. Aikin da za a yi mata Allah ka sa ya yi nasara. Allah ka inganta mata lafiya. Akwai ɗan uwanmu Najib Imam, Shi an sake masa aiki na tiyata, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka tayar da kafaɗunsa. Allah ka bashi lafiya ingantacciya. Masu neman addu'a akan basussuka da suke musu yawa, Allah ka biya musu. Wanda suke cikin kunci, Allah ka farraja musu. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Allah, wannan talauci da yake cikin al'ummarmu, Allah ka yaye shi. Allah, wannan tangarɗa ta kasuwanci da muke fuskanta a wannan gari namu, Allah ka yaye shi. Allah, kuma abin da manomanmu suke fuskanta na rashin saukar ruwa, muna roƙonka Allah ka yaye. Allah ka saukar mana damuna mai albarka. Akwai masu neman aiki a wurare daban-daban a cikin gwamnati, muna roƙonka Allah ka ba su. Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai matafiya a cikinmu, Allah muna roƙonka kasance tare da su. Allah ka zamanto sahibinsu a cikin tafiya. Allah ka zamanto halifansu a cikin iyalansu. Masu neman addu'a akan al'amuransu, Allah ka biya musu. Allah ka biya musu abin da suka ba su, abin da suke nema. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yi mana maganin ta'addancin da muke fuskanta. Allah, waɗannan ta'adda da suke addabar mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka watsa taron su. Allah ka saba tsakanin zukatansu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka sallada musu rundunoni daga gare ka. Allah ka sallada rundunoni a kansu daga gare ka. Allah ka ije sharrinsu ya ƙawiyu ya aziz. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari a wannan ƙasa tamu. A dukkan matakan mulki muna roƙonka Allah ka yi mana zaɓi. Allah ka kawo mana nagari da rahamarka ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.